Rasulillah. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala rasulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bayan haka jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Duniyar Aljanu, wanda yake ni mai kawo muku Isa Sayyidi. Insha Allahu zan ci gaba. Satin da ya gabata mun tattauna akan cewa lallai hakika jinnu sun kasu kaso da yawa, sannan kuma a cikin su akwai aljanu kamar da ke jin, akwai iblisai. Waɗansu sun ce a halittar iblisai daban suke, halittar aljanu daban suke. A'a, sai dai mafi zance mafi rinjaye shine akwai aljanu sannan kuma akwai iblisai, dukkan suna daga tsatso ɗaya. Sai dai abin da ke faruwa shine iblisai su ne wanda suka bijire ma dokar Ubangiji, suka koma suna bauta ma shaidanu da son zuciyarsu. Mu sani cewa aljanu Allah subhanahu wataala ya halice su kamar yadda halice mu, ya halice su domin su bauta masa, kamar yadda Allah ya ce a cikin wata aya: "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." Allah yake cewa ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mini. Wannan shi tabbatar maka da cewa hakika halitta aljanu gaskiya ne su. Abin da ke faruwa shine mu kam zo mu ga su, su su ga mu, ba ma iya ganin su. Mu'amalar da muke da su, ya kamata kowa ya hatara da yadda za ka yi mu'amala da su, domin kada ka auka ma tarkon su ko kuma su su faɗa ma wani tarko naka. Mu sani cewa akwai aikin da za mu iya yi mu cutar da su, su ma haka zalika akwai aikin da za su iya su cutar da mu. Shi yasa muke kiran al'umman musulmai akan cewa ya kamata duk inda za ka shiga, ka shiga da addu'o'inka. Idan za ka shiga banɗaki, ka san wasu addu'a manzon Allah ya koyar. Haka zalika idan za ka je makabarta, ai za ka je wajen bola ko za ka zubar da bola, ina ya kamata ka zauna, me ya kamata ka ci. Misali kamar jama'a da suke tsarki da ƙashi ko kuma su tsarki da kashin dabba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa me ya ce lallai haƙiƙa shi ƙashi abinci ne na aljanu, sannan kuma kashin dabbobi ma abinci su ne. Saboda haka mu kiyaye kada mu yi tsarki da su. Yin tsarki da su zai iya kawo fushin sa su shigan mana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa ya kamata kowane musulmi a riƙa karanta Baqara, suratul Baqara a cikin gida, domin karanta suratul Baqara a cikin gida yakan kare ka daga faɗuwar aljanu ko su cutar da kai. Ba ga wannan abun wani haske ne akan maimakon mu zo mu ta rayuwa da su mu sani ba a cikin gida har su cutar da mu ko iyalanmu. Haka zalika mu sani cewa nan bayan Allah wani halittu na Allah. Haka zalika abubuwan da muke yau da kullum, misali kaman a tafiya cikin tsiraici, shi ma yakan jawo su su shiga cikin jikunanmu. Mata sukan kasance masu wata shiga mara kyau. Mace za ta yi wani irin shiga, jikinta na waje ko gashin kanta na waje, shi ma kanshi wannan abin yana sa jin ne zai shiga jikinta. Ya ku mata, ku kiyaye, ku sai da za ku riƙa mu'amala da jikunan ku yayin da kuke tafiya ko kuke wani mu'amala. A kwanciyar ku ne a gida, yau da kullum ne, fita ne. Sannan kuma mun samu tabbacin cewa yawan yin zuciya, fushi yakan sa jin ne ya zo shiga jikinki. Yayin da kika yi fushi ko zuciyarka ta ɓaci, ranka ya ɓaci, ƙofofin gashinka sukan fita, sukan buɗe, jin ne samu ya shiga jikinku. Ya ku al'umma, ku kiyaye, saboda wallahi jinnin nan suna nan suna shiga jikin mutane ba ƙaƙƙautawa a kowane lokaci. Bayan wannan kuma, sannan kuma mu da kullum abubuwan da muke yi na neman duniya, mutane za su je, mutum zai je ne ya samu wani abu wajen boka domin ya tabbatar da cewa samu ya shiga jikin wani, ya halaka wani, ya lalata wani. To ku sani cewa shi jinnu bai aikin banza. Yayin da ya gama maka aikin ka je halaka wancan ɗin nan ko ya ɓata shi, to daga nan kuma zai juyo kanka ya tabbatar da cewa kai ɗin ma bai ƙyale ka ba, ta hanyar sama ƴaƴanka wata cutar ko kai firgita ka cikin dare. Saboda haka ya kamata ku kiyaye. Wannan aljanna kuke ganin sunan halitta ce wanda yawancin suna nan suna tafiya cikin mu. Wani zai iya ratsa ka jikinka ya wuce, amma za ka iya jin alamu in ya ratsa ka. Sannan kuma matsalar shine in ya ratsa ka, jini ya shiga jikinka, ba fa haka nan ƙyale ka ba.